Masu buƙatar logo na business ɗinsu, ga wata sabuwar dama ta samu. Wato a yanzu za ku iya ƙirƙirar logo ba tare da kun biya kuɗi an yi muku ba, haka zalika ba tare da kun ɓata lokaci wajen ƙirƙirar shi kansa logon ba. A yanzu AI ya sauya mana komai, ko in ce ya kawo mana ci gaba ta yadda za mu iya dinga yin abubuwa masu wahala a cikin sauƙi. Saboda haka a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku ƙirƙiri logo na business ɗinku cikin sauƙi ba tare da kun ɓata lokaci ko kuma kun biya kuɗi an yi muku ba. Kai tsaye yanzu mu je mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi liking na wannan bidiyo kuma a yi sharing domin wasu su amfana. Abin da za mu yi amfani da shi a wannan bidiyo shi ne wato WhatsApp. Za mu yi amfani da Meta AI ne na WhatsApp wanda zai ba mu wannan damar mu yi generating na logo. Kamar yadda kuka sani, Meta AI wato AI ne wanda kamfanin Meta suka samar da shi, wanda yake taimakawa wajen amfani da tsarin AI akan WhatsApp. Sannan kuma za ku iya generating na abubuwa daban-daban baya da logo, kuma za ku iya tambayar su abubuwa daban-daban ku samu amsa, wanda a baya mun yi bidiyo akan yadda ake amfani da shi da sauransu. Da haka a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda zai yi muku generating da logo cikin sauƙi. Kai tsaye da farko za ku shiga cikin WhatsApp ɗinku kamar yadda kuke ga, sai ku nemo shi, gashi nan, ko kuma ku duba daga wannan saman, kuma kai tsaye ga alamarsa a nan, sai ku danna. Idan ba ka gan shi a WhatsApp ɗinka ba, abin da aka yi sai ka yi updating na WhatsApp ɗinka, insha Allahu za ka ga ya fito. To bayan ya fito kamar yadda kuke gani, to wannan wajen rubutun, duk abin da kake so a nan za ka rubuta mar. In ma logon kake so ya ma generating ko kuma wata tambayar kake so kamar ko ma dai mene ne, a nan za ka rubuta masa, kai tsaye sai baka amsa. Sannan idan logon ne, zai ma generating ɗinsa a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka bayan ka shigo kamar haka, za ka rubuta misali kamar haka: "Hi misali Meta", sai ka sa mar irin kamar kana da ko kasuwanci ko kana da wani abin da kake so ka yi. To mu muna so mu yi ya mana generating logo ne na channel ɗinmu, saboda haka za mu yi misali da ita. Misali za mu sa "I have a misali YouTube channel". Misali mun sa muna da YouTube channel, sai ka sa mar sunanta, ana kiranta misali kamar haka. Yawwa, sunanta "I have a YouTube channel called Hikima TV". Misali sai ka sa mar haka. So please generate, yawwa, sa mar "generate a beautiful logo for my channel", misali kawai sai ka sa mar haka. To idan business ne kuma, wani business naka kake so ya ma generating logo, to za ka sa mar kuma a ciki rubutun ka haɗa da description na business ɗin ko kuma abin da business ɗin naka kake yi a ciki. To kai tsaye bayan ka rubuta ko ma dai mene, sai ka danna wannan alama, sai ka danna kamar haka. Bayan ka rubuta, nan da nan za ka ga sai ɗan a cikin ɗan sakankuna kaɗan in ya gama wannan abin, to zai ma generating logo. Yanzu misali kamar wannan, kun ga gashi ya yi mana wannan logo kai tsaye. Idan muna son wani, sai mu ƙara cewa misali mu ce mar more, to zai ƙara mana wani daban. Haka dai daban-daban, duk abin da ka rubuta insha Allahu za ka same. Da haka kun ga yanzu wannan hanya ce mai sauƙi da za ka yi samu logo a cikin sauƙi ba tare da ka yi amfani ka zo ka ƙirƙiri wani logo ba ko ka je ka yi design ko kuma ka biya kuɗi. Amma ya danganta da yanayin yadda ka shigar masa bayanan, zai duba iya yanayin bayanan da ka shigar mar, to iya yanayin yadda zai tsara maka shi. To da ke mun yi gwadi ne shi ya sa kuka ga ya nuno mana wannan. To amma idan muka tsaya muka tsara masa rubutu da kuma abubuwan da muke, to zai san yadda zai yi mana generating logo mai kyau. Saboda haka ya danganta da yanayin yadda kuka shigar masa bayanan da kuma yanayin yadda ya fahimce su. Kamar yanzu haka misali ya ɗan ba mu kamar guda biyar, to zai ma generating daban-daban. In kuma ko ka sa mar more ko next ko waye, duk dai zai dinga ƙaro maka su. Idan ma kuma akwai wani ƙarin abin da kake so ka yi, to gashi nan zai baka daban-daban. To kun ga yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ba mu nan kamar guda uku. To idan muka duk dai abin da ka rubuta masa dai kamar yadda aka san AI yana yi, to shi ma haka zai muku generating logo a maimakon matsayin hoto kenan. Kun ga gasu nan daban-daban, to ya danganta dai. To duk wanda kake so a ciki, wannan ya ba mu na wani dama. To duk wanda dai kake so a ciki sai ka buɗe shi, idan ka buɗe shi sai ka yi downloading ɗinsa. Haka ake yi. To wannan shine yadda za ku yi generating logo. Ba ma iya logo ba, ko banner ko ma dai mene, in dai kana so AI ya muku.
Kai tsaye zai muku insha Allah. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, kada a manta a yi sharing domin wasu.